Ba sai namiji ya gayyace ki rayuwarsa kike shiga ba. Yadda duk ɓacin ransa za ki tambaye shi kuɗin cefane, ko rubutu za ki ba ɗansa ƙarami ya kai, ko ki message. To haka kada janye jikinsa daga cikin al'amuran ki ya hana ki shiga. Ƙofar shiga ta farko shine maganganun kwantar da hankali. Kar ki damu da ɗabi'unsa. Tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce daga ayoyinsa ya halicci mace domin a samu nutsuwa a gunta. Ki ga ta ƙofar da za ki shiga rayuwar mijinki ki wani abu da zai sa shi nutsuwa. Allah zai iya jarabar mijinki da son wani abu da ba kya so. Ki saka kanki a cikin takalminsa. Ki yi maganganu ko ki sacrifice ɗin da zai ba shi kwanciyar hankalin da zai fito. Wallahi mata, yawanci akwai wacce tana da tabbacin kyawawan ɗabi'un mijinta, amma kuke ɗora masa buƙata a kaikaice wacce ta fi ƙarfin samunsa. Yana baza mashi. Wani abokin ma'aikaci ne, ya gaya matarsa ya ce, ai kina jin labarin maza suna guduwa ko? Ya ce to ni ba exception ba ne, ni ba na daban ba ne.
Shi ma zai iya gudu.
Ta ce za ka iya guduwa malam? Ya ce me zai hana? Ya ce a wannan rayuwar da kike mu'amalanta ta shi, zan iya guduwa. Na biyu, yawaita yi wa mazaje addu'a a gaban idonsu da bayan idonsu, ko da ta coge ce. Allah yadda kake kula da mu, Allah ya kula da kai. Akwai wanda ba zai iya cewa amin ba, saboda ya san zalunta kiki yake. Amma dai za ta yi tasiri a ɗabi'arsa.
Sosai.
Appreciation. Sannan na uku, kula da ɗabi'u ko kuma yanayin inda mijinki ya tsinci kansa, yanayin kasuwancinsa da yanayin yadda yake rayuwarsa yana da tasiri ƙwarai da gaske. Mutum idan ya gano an ji tausayinsa a lokacin da bai nemi a ji tausayinsa ba.